بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau ma ga mun dawo domin ci gaba da gabatar muku da wannan shirin mai taken tafarkin al-Imam Hussein alaihi salam, wanda muka fara tattaunawa akan sadaukarwa ta shi al-Imam Hussein alaihi salatu wassalam din tare da Sheikh Abdul Mu'in Thana. Kuma kafin mu ci gaba da shirin namu, muna ƙara taya al'ummar musulmi gabaki ɗaya jimami na shahadar al-Imam Hussein alaihi salam tare da sauran 'yan uwansa waɗanda suka kasance da shi a filin Karbala. Muna roƙo Allah maɗaukakin sarki ya azurta mu da ziyararsa a nan duniya, kuma ya azurta mu da cetonsu a gobe kiyama, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma alhamdulillah yanzu haka muna tare da malam a cikin wannan zauren. Akramakumullah, barkanku da shigowa.
Hayyakumullahu wa iyyakum.
Masu kallon masu girma, da yake a zaman da ya gabata malam ya fara yi mana bayani akan misalsalai na sadaukarwa a tarihi. Wannan kuma ya biyo bayan bayanin da malam ya cewa ƙin zalunci da al-Imam Hussein alaihi salam ya yi, to wannan shi karan kanshi Allah maɗaukakin sarki shine ya ƙi amince masa da ya yi zalunci ɗin kuma ya amshi zalunci. Ma'ana shi al-Imam Hussein a karan kansa ba zai zalunci ba, kuma ba zai zalunci wani ba, ba zai kaskantar da kansa ba, kuma ba zai yadda wani ya kaskantar da shi ba. Kuma a matakin farko Allah ne ya yarje masa haka, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam shi ma kamar yadda Allah ɗin ya zama bai amsan kaskanci da kuma yadda da kaskanci, haka shi ma manzo Allah da sauran ahlul bait alaihi salatu wassalam. Wannan yasa muka ga cewa bari mu shiga tarihi domin mu ga shin akwai misalsalai na sadaukarwa da kin yadda da zalunci daga wasu annabawa din, wanda malam ya ce akwai su da yawa. Sai dai mun fara da Annabi Ibrahim alaihi salam da kuma ɗansa Annabi Ismail, wanda insha Allah yanzu mu koma zuwa ga malam domin ya zama mun ci gaba da amfanuwa ga baki ɗaya. Don haka a biyo mu a cikin shirin. Akramakumullah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين وبه نستعين، إنه خير ناصر ومعين. ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد
وعجل فرجهم. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. والسلام عليكم أيها المستمعين السعداء ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna matukar gode wa Allah madaukacin sarki, muke roƙansa da daidin sira bisa shugaban talikai Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam da ahalin gidansa sarkaka. Sa'ilin nan muna taya al'umma baki ɗaya jaji na kisan gilla da aka wa jikan Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
sallallahu alaihi
Sa'ilin nan muna yi ma al'umma bi ma'anar al'am, al'umma baki ɗaya Bigaddin nazar an kai musulmi ne ko kai ba musulmi ba ne. Saboda shi mutuntaka da kanta tana ba da umarni da rashin mara wa zalunci
Baya haka.
Haka kuma tana ba da umarni da rashin kisan gilla.
Tabbas.
Da kuma rashin mara masa. Shi sa muna taya muku wani wa'annan mutane masu kaddamar da insaniya jaji da irin wannan kisa na gilla da aka wa jikan Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
sallallahu alaihi wa
Sa'ilin nan muna gode ma Allah da ya azurta mu muka zama cikin wa'inda ba sa farin ciki da irin wa'inga ranaku da wasu suka sunance shi da ranaku na cika ciki. Ranan da iyalan Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam suka zama masu neman ruwa a jallo, masu matuƙar neman ruwa,
sallallahu alaihi wa suna cikin matsanancin buƙatuwa zuwa ga ruwa.
Ahsantum. Sai a zo a ce mu da muke ce muke gadaran biyayya da musulunci, biyayya na Annabi Muhammad, sai a ce muna nan wai ranar cika ciki.
sallallahu Oh,
Filwakai wannan ba sunna ne na Annabi Muhammad ba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Mukaddara ma li taslimil jadal sunna ne. To ai ababa biyu in suka yi ta'arudi, kamata ne a kaddamar da wanda ya fi kusa.
Haka.
Shi sa yau a ce da Annabi yana farin ciki ne saboda wasu annabawa sun yi farin ciki, sai ya dace yau an kashe jikan Annabi Muhammad cikin wayannan ranakun.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Shin shi mu tambayi kanmu, da Annabi na nan zai ji da wancan ne ko zai ji da wannan ne?
Kamar yadda kuka faɗa, in ma an sallama ɗin hakan ta faru.
Ahsantum, ila Taslimil jadal.
To abubuwa biyu sun yi karo. Saboda haka ya kamata ya zama an rinjayar da wanda shi ne fi muhimmanci.
Ahsantum, sosai ma. Shi yasa yau ya sunan shi, mutum ne an haife ka rana irin yau, sai ya dace kowane shekara kana menene?
Kana murna, kana bikin birthday kamar yadda dai ake.
Kana Ahsantum. Ahsantum. Sai zai dace wannan ranan la sama Allah ɗanka ya mutu ko mahaifinka ko wani mutum dai. Shin wannan rana wanne za ka ji da shi?
Lalle jimami zai zama mutum ya rinjayar saboda ya yi rashi a wannan rana.
Ahsantum. Shi yasa musulmai baki ɗaya sun yarda lalle cikin wa'yan ranakun aka kashewa Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
jikan manzon Allah sallallahu alaihi
Shi yasa wanne ya kamata mu ji da? Mu ji da farin ciki na sauran annabawan, banantane ma ba haka bane, ko dai mu ji da bakin ciki da Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam yake ciki, wadda shine hakika kuma shine gaskiya kuma shine wadda ya fi kusa kuma shine wadda mu muka tabbatar da cewa shine gaskiya. Yasa ta kace lalle muna gode ma Allah, ba ƙaramin taufiki bane a ce mutum Allah madaukacin sarki ya azurta ka da sanin irin wa'yan ranaku da kuma nuna bakin ciki da abun da ya afkuma iyalan Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
sallallahu
A taƙaice, annabawan Allah dukkaninsu sun sadaukar, dukkaninsu bigaddin nazar an sun sadaukar saboda rashin kaskanci ne ko sun sadaukar saboda me yake da suna, saboda Allah madaukacin sarki ne, saboda akwai wijha biyu.
Na'am.
Ko ya zama sadaukarwan an yi ta ne saboda rashin kaskanci, ba za mu kaskantar da kanmu ba, wadda Allah ne ya hana mu kaskantar da kanmu sai muka sadaukar. Ko ya zama a'a, mun sadaukar ne saboda Allah ne ɗin ya ce mana mu yi wa Mu sadaukar.
mu sadaukar.
Kaga duka kuma aiki bin umarni wane ne?
Duka bin umarnin Allah ne madaukakin sarki.
Ahsantum, barakallahu fikum. Dukkan su bin umarnin Allah madaukakin sarki ne. Bi kadda nazar an wannan. Shi sa ko ya zama mun samu annabin ya sadaukar saboda rashin kaskanci ne, kamar yadda Imam Hussein ya yi, ko ya zama a'a, wani ba annabin kuma ya sadaukar ne saboda wa?
Saboda ƙin ƙasƙanci.
Ahsantum, barakallahu fikum. Saboda Allah ya bada umarni na farko, saboda kin kaskanci.
Na biyu kuma saboda Allah ne ya sa.
Na biyu, saboda Allah ne ya bada umarni. Misali Annabi Lutu alaihi wa ala nabiyina wa alihi salam, ana so yayi menene?
Ana so ya bar gari.
Ahsantu. La, ana so a fidda shi ma ne, a kaskantar da shi. Na farko kenan. Saboda sannan kuma ana so yayi aikin da Allah madaukacin sarki ya haramtar. Shine wane ne? Ya kasance mai aikata mugunyan ayyuka, ya kasance mai aikata ayyuka na najasa. Saboda su da kansu suna masu cewa akhrijuhum min qaryatina innahum unasun yatatahharun.
Ya taɓa
Maulana, ina fidda ina aikata aikin kirki ya zama laifi in banda cikin menene wannan Maulana, wannan aji kada mufta kharij al. A taƙaice, Annabi Lutu alaihi wa ala nabiyina wa alihi salam, ko ya zauna cikin garin a zo a fidda shi da wane ne? Da kaskanci. Ko ya bi umarnin Allah ya fita cikin garin shi da kanshi cikin wane ne?
Cikin
Cikin girmamawa, ya sadaukar cikin karamci. Su da kansu zo su shiga su ga kaman ba shi, su ce a ina ya shiga ne? Ina ya shiga? A shi Allah shi gaskiya ne fa, Allah ne ya kaga lokacin ba ƙaramin karamci ba ne.
Tabbas.
Ba ƙaramin karamci ba ne. Shi yasa haihata minna zilla Annabi Lutu alaihi na wa alihi salam shi ma yake yi.
Tabbas.
Shi ma yake.
Ya yi sadaukar, ya bi umarnin Allah maɗaukakin sarki, ya fita cikin karama.
Ba ahsantum, sannan ba za ahsantum, ba mu yadda da kaskanci ba, ba zan sauran kaskantar da kaina ba. Me saboda na farko in na saura su ko da ma ba su zo sun kaskantar da ni ba, sun tozartar da ni na wajen su fidda ni cikin garin ba, Allah madaukacin sarki in zai soko da azaba ni ma zan yi menene?
Zai zama ta shafe shi.
Ahsantum. Ittaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa.
La tusibanna alladhina zalamu khassa.
Tunda kana nan ciki, shi dai ranar tashin alkiyama ce a da kai baka nan ciki, kawai kana nan kana ka kasance ne wajen amma baka nan cikin sufta, amma azaban yayi me na duniyan ya shafi ya sana isa shi Allah yayi menene?
Ya shafe. Sai ya fitar da shi.
Kaga ta wannan jiha shi saboda rashin yadda da kaskanci sai yayi wane ne? Ya fita min jiha.
Sai zama ya fita.
Amma misali za mu kalli misali Annabi Yusuf alaihi wa ala nabiyina wa alihi salam, ya sadaukar lokacin da yake cikin rijiya ana kiransa, mala'ika shi ce masa kai shirun, ga abun da muke Allah ya tanadi da shi da kai, yasa za ka bar su ka je fili kaza, ka je kai kaza, ka je kai kaza, ka je kai kaza. Shi sadaukar lokacin akwai batun kaskanci wajen, ba batun kaskanci wajen nan, wa inna ma ɗaukaka ne, ko ba haka ba ne?
Haka.
Daukaka ne shi zai je ya samu. Shi yasa wani lokaci sadaukarwan ko ya zama kana sadaukarwa ne saboda kaki kaskanci, kamar yadda Imamul Hussein alaihi wa ala nabiyina wa alaihi salam yayi, wadda aikin Imamul Hussein ma akwai bu'uri bin duka, kamar yadda aikin Annabi Lutun ma akwai bu'uri bin duka.
Na'am.
Amma kadiya na Imam na menene na Annabi Yusuf zaka kama bu'udi ɗaya ne. Amma min jiha kuma in za mu yi tunani ciki za mu iya tabbaka bu'udi bin duka ta jiha wadda ba za mu shiga ta wannan wuri mu yi surutu da yawa ba. Amma ba haka ba, fitansa cikin garin da kuma ya yadda da kaskanci da ya samu kansa ciki na wajen wa, na wajen ya zama bawa na mutum ba na Allah ba, a sai shi ko a sai da shi wani ya sai shi ya zama shi bawa ne, wannan ma da kanshi menene? Kaskanci ne, amma irin wadda Allah yake so. Shi yasa shi ya yadda da wannan kaskancin nan ma da kanshi menene?
Shi ma sadaukarwa ne.
Shi ma sadaukarwa ne. Na me? Saboda wani hadafi wadda zuwa can kuma za mu yi magana dangane da Annabi Musa alaihi wa ala nabina wa alihi salam, da irin kaskancin da ya samu kanshi ciki na wane ne?
Tabbas.
Na Fir'auna ne ya rene shi. Ba ƙaramin kaskanci ba ne a ce mutum irin Fir'auna yawa ya reni annabin Allah, ba ƙaramin kaskanci ba ne.
Ya reni annabin.
Amma menene almayin hadafin Allah? Liyakuna lahum aduwan. Kaga tanadin Allah kenan, saboda Annabi Musa ya zama wa, ya zame musu kashin makokoro. Mu da muke ta yawo muna neman makiyinmu mu kashe, ashe yana tare da mu.
Gashi Allah ya sa ya taso a gidan.
Mu ma muka rene, ahsanta, mu da kanmu muka rene shi, mu da kanmu muka janyo ma kanmu menene? Min jiha Mutane su gane ashe kai ba Allah ba ne, da kai Allah ne da ka gane.
Tun da gashi gabansu, wanda ya taso a gabansu, ba wai wanda za su je su nemo bala, su suka rene shi ya taso, amma kuma Allah maɗaukakin sarki ya sa shi ne kuma zai yi maganin su.
Ahsantum, ahsantum, barakallahu fikum. Shi sa a taƙaice Annabi Ibrahim alaihi wa ala nabiyina wa alaihi salam shi ya sadaukar wadda wajen wane ne? Wajen isti'adadi, wajen yunkurin azma ya yankawa, ya yanka ɗan shin nan.
Ya yanka ɗansa.
Haka kuma ɗan ya sadaukar wajen wa?
Amincewa da a yanka shi.
Ahsantum, barakallahu fikum. Ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Amma kuma saboda kada ya zama barnamij na Annabi Ibrahim ya zama wannan barnamijin bai cika ba, sannan ya zama lalle abun da Annabi Ibrahim yake so ya zama ya tabbatu, yani wajen yankan dama ya yi niyan ya yi wane ne? Ya yanka ɗan shi. Yasa aka zo aka kwashe ɗan, kaga wannan yankan bai cika ba.
Tabbas.
Sai Allah madaukacin sarki ya aiko masa da wa? Da abun yanka, da rago masa.
Domin a fanshi ɗan.
Ahsantu. Allah ya aiko masa da rago, kamar yadda malumma suke faɗi. Wa fadainahu bi zibhin azim. Menene zibhin azim? Ala kulli hal, Allah madaukacin sarki ya aiko masa da rago ya yanka badal na wane ne?
Na shi ɗansa Annabi Ismail alaihi salam.
Na Annabi Ismail. Sannan ya zama wannan aiki ya zama sunna, ya zama sunna, kamar yadda har yau wata da ya wuce ko kwanuka da suka wuce za mu ga ana layya. Sunnan wane ne?
Tabbas. Ta Annabi Ibrahim alaihi salam.
Ahsantum, alaihi wa ala nabiyina wa alaihi salam. Yasa sai Allah madaukacin sarki ya soko da wane ne? Da abun yanka, wa fadainahu bi zibhin azimin.
Azim.
Ina ganin wannan shine ma abun da ya kamata mu yi amfani da shi. Allah ya sauko masa da abun yanka mai girma. Bigaddin nazar an abun yankan rago ne ko shanu ne ko akuya ne ko tolo-tolo ne ko menene. Almuhim, fadainahu bi zibhin
Azim.
mun fansar da shi Isma'ila din da abun yanka mai girma. Da malumma suna bincike sosai kan menene wannan abun yankan. Saboda in muka ce rago ne, Allah ya siffata shi da azim. Kenan wannan abun yankan da aka fansar da Annabi Ismail da shin nan, wannan abun yankan ya fi wa? Ya fi Annabi Ismail. Wa fadainahu bi zibhin azim.
Azim.
Shin rago ya fi Annabi Ismail?
Sam.
Duk abun yankan da za a yanka, in dai dabba ne na daga wajen sura kumma da sauransu, sun kai abun nan.
Ina, sam.
Sa menene wannan zibhin azimin?
Ai ba ma Annabi Ismail ba, ko da gama garan mutane zai zama ai abin yanka na rago ne, sam ba zai zama yafi.
Ahsantum, barakallahu fikum. Ahsantum, ahsantum. Mufassirai sun yi maganganu da dama. Wasu sun tafi cewa kamar ɗaya daga cikin abun da ya sa Allah ya siffata wannan abun yankan da azama, da mai girma, abu mai girma, shine kasancewan wannan aiki zai saura har duniya ya tashi, doron kasa mutane suna tabbakawa.
Na'am.
Kaga har yau mutane na yanka, har yau mutane na yanka, imtisalan zuwa gawa?
Zuwa ga shi Annabi Ibrahim alaihi salam.
Zuwa ga shi Annabi Ibrahim kowane shekara. Wanda wasu malumma kuma suka ce a wannan abun yankan nan al-Imam al-Husayn ne alaihi ala tahiyya wa salam.
Na'am.
Me yasa haka? Wani irin dalili suke da shi? Wannan mun bashi fi mahalli. Almuhim, wa fadainahu bi zibhin azim.
Azim.
Bisa la'akari kan abun da Annabi Ibrahim ya aikatan, Allah madaukacin sarki bai yabe shi ko ya nuna laɗa da zai samu ciki ba. Kawai shi Allah ya ce wa taraknahu fil akhirah. Yani wannan aiki Allah ya bashi kowa, kamar dai wani tafhim ne, kowa ya kaddara irin ladan da ke ciki. Ai wannan ba
Ma'ana duk wani girman lada da za ka iya tunani To kai tunanin shi shine abin da Imam.
na'am. Sosai. Sosai, saboda ba ƙaramin imtihani ne Annabi Ibrahim ya samu kansa ciki ba, kuma sai ya koyi menene, ya koci nasara kan wannan menene, Wannan jarabawan.
Wannan jarabawa. Domin Allah ya jarabce shi, wanda kuma ba zai iya cin wannan jarabawan ba sai ya sadaukar. Kuma Annabi Ibrahim alaihi salam da ma ɗan nasa duka sun ci jarabawa Ta hanyar sadaukarwar da suka yi.
Sosai sosai. Ahsantum. Shi sa Allah ba ya yabe shi kawai ba ne, bai takaita da yabon shi kawai ba, a'a, wa inna ma menene, ya sanya wannan aikin ya zama Khalid, ya zama dawwamammiya. Ko da wani shekara mutane suna taklidin wannan menene, suna kwaikwayon wannan aiki.
suna kwaikwaya,
Sannan sai Annabi Ibrahim ya zama uswa hasana zuwa ga dukkanin ajiyal, dukkanin me yake da suna mutane da za su zo bayan Annabi Ibrahim, ya zama shi kuma jagora ne zuwa gawa, zuwa ga dukkanin salkakkun mutane.
Na'am.
Na daga wajen mutane su yi haji, na daga wajen aje Mina, aje ayi kaza, dukkan ga ina ne, daga wane ne?
Daga shi Annabi Ibrahim alaihi salam.
Annabi Ibrahim. Sannan sai ya cancanci Allah madaukacin sarki ya masa sallama, salamun ala Ibrahim.
Saboda dai wannan sadaukarwa ne.
Ahsantum, ahsantum, ahsantum. Sannan sai ya cancanci Allah madaukacin sarki ya masa sakamako irin na muhsinai. Wa kadhalika najzil muhsinin.
Muhsinin.
Kenan shi yana nan cikin wane ne? Cikin muhsinai.
Muhsinai.
Su wane ne muhsinai? Fil waqi wannan ma da kanshi yana neman bayani sosai. Su wane ne?
Babban matsayi ne.
Sosai, ba ƙaramin makami bane. Kamar da muke na makami na annabci, muke da makami na mutum ya zama shi wasiyin annabi ne ko limanci ko kaza ko kaza. To wannan kuma Allah na nuna mana Annabi Ibrahim ya kai wani makami nawa? Na ihsani. Shi ya kai wannan makami na ihsani. Wa kadhalika najzil muhsinin. Bisa la'akari kan kuma wannan ibara najzil muhsinin din ya zo cikin ayoyi biyu cikin kadiya na Annabi Ibrahim.
Ba ma sau ɗaya ba.
Ahsantum. Da Allah madaukacin sarki ya so fa bashirnahu bi ghulamin halimin falamma balaga ma'ahu as-sa'ya qala ya bunay inni ara fil manami anni azbahuk fanzur madha tara. Zuwa gaba sai ya ce menene? Kad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzil muhsinin. Bayan yayi wasu satuka inna hadha lahu wal bala'ul mubin wa fadainahu bi dhibhin azim wa tarakna alayhi fil akhirin salamun ala Ibrahim, sai ce me? Kadhalika najzil muhsinin. Kuma ya zo su wanda fil waqi ba ƙaramin menene ba.
Kina an ƙara girmama shi.
Sosai mana, sosai mana.
Kuma ana ƙara ta'akidi akan wannan fa sakamakon kasancewar shi daga cikin muhsinan, yanzu ana ƙara ƙarfafa wanda sau ɗaya ma ya wadatar, amma kuma Allah maɗaukakin sarki domin ƙara ta'akidi ya ƙara koɗa shi.
Sosai mana. Ahsantum, ahsantum. Yasa wannan duka da me Annabi Ibrahim ya samu wannan wa'anga me yake da suna yabo yabon wanga begen, da me Annabi Ibrahim ya samu wannan? Saboda wannan tadhiya da Annabi Ibrahim ya yi, ko saboda yunkurin tadhiya da Annabi Ibrahim ya yi. Saboda shi tadhiyan bai afku ba, bai yi tadhiyan bai afkun ba, na wajen menene? Kashe ɗan.
Na wurin Yanka ɗan nasa.
Inni ara fil manami anni azbahuk, bai afku ba, bai yanka shin ba. Abun da yake gani cikin mafalkin shine yanka ɗansa. Da yayi yunkurin yankan sai Allah ya bashi rago ya yanka.
Kuma bisa cin jarabawan sai ya zama ya samu wa'innan falaloli da darajoji da makamai.
Ahsantum. Amma kuma akwai abun lura, shine me? Yanka ɗa, ɗan mutum ya yanka ɗansa ba ƙaramin
Ba ƙaramin abu bane.
Ba ƙaramin abu bane.
Tana buƙatan sadaukarwa mai girma da kuma cikakkiyar biyayya ga Allah maɗaukakin sarki, shi da ya umarnin a yanka ɗin.
To shi sa sannan kuma bisa la'akari kan yanayi na ɗan mutum, ɗan mutum yana da yanayi daban-daban, lokacin da yake jariri ko lokacin da yake cikin ciki, da lokacin da yake jariri, da lokacin da yake rarrafe, da lokacin da yake yaro, ko ba haka bane, bai kai Yana tafiya ko bai kai shekaru na balaga ba da sauransu.
Haka. tafiya haka.
Dukka yanayinsu daban-daban ne.
Tabbas.
Kuma kowannensu kuma damuwan da mutum zai samu bayan ya kashe ɗan daban ne.
Ko da ma ba shi yanka shi ba, a ce ya rasa shi, shi ma damuwar daban ce.
Ahsantum, barakallahu fikum. Ahsantum, ahsantum.
Amma Annabi Ibrahim shi wani irin yanayi Annabi Ibrahim ya samu kanshi wajen yanka yaro shine lokacin da falamma balaga ma'ahu sa'ya, lokacin da ɗan ya kai a ci amfani shi.
Ya girma lokacin da ya kamata a fara amfana da shi.
Ahsantu. Malumma sun ce na da shekara 13 ya kai a ce masa doko kaza, yi kaza, kakka yi kaza, zo mu je gona masalan, zo mu yi kaza, zo mu yi kaza. Wannan lokacin nan ne Allah ya ce masa wa ya yanka sa, ya yanka yaro cikin mafalki. Annabi Ibrahim kuma don ya nuna mamuna mamu dukkan mu baki ɗaya cewa su annabawa suna tarbiyyatar da ɗiyansu iri yadda Allah yake so a tarbiyyatar.
Darasi na farko.
Sosai, darasi na farko kenan. Annabi Ibrahim don ya nuna mana wannan shi ce me sai ya kira yaro, yaro mai shekara 13. Tsakani da Allah da muke shekara 13 iyayenmu suna shawara da mu?
Ina.
Amma Annabi Ibrahim na sai nuna ni ɗana ba irin ɗiyanku ba ne.
Zan yi shawara da shi.
Mu annabawa ne. Mu muna tarbiyyatar da ɗiyanmu irin yadda Allah yake so mu menene?
Mu tarbiyyantar da su.
Ku anfusakum wa ahlikum mu yadda Allah yake so shi muke yadda Allah yake neman mu tarbiyyatar da ɗiyanmu haka muke tarbiyyatar da su.
Nara. Haka ne.
Yani su ajiyayyu ne na Allah madaukacin sarki. Sanadiyan haka don Annabi Ibrahim ya nuna mana wannan sai ya kira ɗan ya zaunar da shi sai ya ce masa me? Ya bunai inni ara fil manami anni azbahuk.
Da kalma ma da za ta nuna ihsasi na cewa lalle yana son wannan ɗaɗin.
Sosai mana, ya bunai, ya bunai. Wani lokaci ba arabe ke amfani da ya bunai lokacin da yake so ya nuna kai ina ƙaunar ka sosai, ba wai na sulwaka ina ƙaunar ka, ina ƙaunar ka. Shi sa ya saggara abun. Kamar dai ko farisanci suna da wannan sosai sosai.
Kuma ya danganta shi da kansa har wala yau.
Ko farisanci suna wannan, suka ce musu misali fisarak. Wannan kyaf da suka kara yana nuna wane ne. Ana saggara yaron nan ne sannan a nuna ma yaron irin ƙaunar da wa Ko malami cikin haji shi ce muku fisaran iya yara zai nuna muku ƙaunar da yake mai ahsantum.
Da ake masa. Da yake muku.
Haka kuma nan ya bunai, ya kai ɗana, yana ina ƙaunar ka sosai, ina matuƙar ƙaunar ka, ina ji da kai. Inni ara fil manami, inni lalle ni ta'kidi ne, ara fil manami anni azbahuk. Wannan duka maulana inni ara mu bashi fi mahalli ban su in surutu da yawa.
To bari mu je mu dawo malam sai mu ji wani bayani shi ainihin Annabi Ibrahim ya ma ɗansa Annabi Ismail da kuma yadda ta kaya a tsakaninsu insha Allah.
Hayyakum hayyakum hayyakum
Masu kallon masu girma, za mu ba malam da ku masu kallon mu hutu na rabin lokaci wanda za mu so a dakace mu domin jin ci gaban shirin. Masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa hutu na rabin lokaci. Har wala yau dai muna sake taya al'ummar musulmi gabaki ɗaya jimami na shahadar al-Imam Hussein alaihi salam tare da 'yan uwansa wanda suka kasance da shi a filin Karbala. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu daga cikin masoyansu na haƙiƙa. Akramakumullah, barkanku da shigowa.
hayyakum.
Na'am, da yake kun fara magana akan irin tattaunawa da ainihin Annabi Ibrahim ya yi da ɗansa Annabi Ismail da kuma irin usulubin da ya bi, wanda shi ma a cikin wannan usulubin akwai darussa.
Sosai sosai.
Naka ga yau mun dawo.
Shi yasa Annabi Ibrahim don ya nuna ma mu dukkan mu baki da ya cewa lalle ni na tarbiyyatar mu yadda mu annabawa muke tarbiyyatar da ɗiyan mu daban ne. Muna tarbiyyatar da su yadda Allah madaukacin sarki yake so me mu tarbiyyatar. Jumla mutarida. Zai yi wa wani ya ce to in dai haka ne Annabi Nuhu bai iya tarbiyyatar da ɗansa ba ne? Tunda muna tarbiyyatar da ɗiyanmu yadda Allah yake so mu tarbiyyatar da su.
Lalle wannan zai iya zuwa.
Ko ba haka ba ne?
Haka.
Bai yasa Annabi Nuhu ɗansa Allah da kansa ya ce innahu amalun ghayru salih innahu laysa min ahlika. Maulana Allah da kanshi ya nuna mana wannan. Ya ce shi ba diyanka ba ne. Yasa tun da safin ma baka ka tarbiyyatar da shi irin yadda kake tarbiyyatar da wa?
Da 'ya'yanka.
Da 'ya'yanka. Innahu amalun ghayru salih. Shi ba diyanka ba ne.
Kenan shi a karan kansa ɗan ne bai da ƙabiliya ɗin ne ya amshi irin wannan tarbiyya ɗin.
Ya ahsantum barakallahu fikum, ahsantum barakallahu fikum. Yasa shi ba diyanka ba ne. Tun sanadiyan bai da kabiliyan ya amsa wannan kiran da irin wannan tarbiyyan shi muka fidda shi cikin wa?
Cikin ɗiyanka.
Barakallahu fikum.
So da haka ba wai ko salo na karantar da tarbiyyan ba ne shi Annabi Nuhu ya zama ya gaza ko kuma kwancin kala shi a karan kansa, saboda idan ya zama ɗan adam ya kangare ya zama shi ba zai bi abin da Allah yake so ba, to kuma Dama mu ba mu imani da jabar ba, cewa yanzu za a zo a tilasta masa dole.
Ahsantum, Na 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 Allah madaukacin sarki ko da wani lokaci, ko da wani lokaci yana ma mutum ne abun da shi yake so. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin yughayyiru ma bi anfusihim.
Hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Duk yanayin da mutum zaka samu kanka, yadda kai ka zabi ne shi Allah ya maka haka. Walana baka kulle kanka cikin gida ka ce Allah ban kuɗi ya baka, shi ka je kayi aikin wa.
Sam. Sai ka aikin da ake samun kuɗi.
Ahsantum barakallahu fikum. Ba za ka kulle kanka cikin daki kana ta ilimi ilimi shi ka zama ba, shi ka je kayi aikin wa shi ilimi din shi Allah ya baka. Haka rayuwa yake. Wane ne bai taba aure ba ya kulle kanshi cikin daki ya ta Allah ba ni da, Allah ba ni da, Allah ba ni da, shi ga kawai ga da gada aje aka ce ɗanka ne, wadana ko shi ba zai yadda ba.
Kaga bai yiwuwa.
Ahsantum barakallahu, ahsantum barakallahu fikum.
Kawai sai ya ga ɗaya ƙwanƙwasa ƙofa ya shigo gashi.
Ya ce kai
Ko ya gan shi ai zai ce lalle ɗan wani ne ya zo.
ahsantum, ahsantum. Shi sa aka ce saboda kada mu yi surutu kan batun dan annabi Nuhu, Annabi Ibrahim na nuna mana mu muna tarbiyyatar da yaronmu da kyau. Kaga sai ya zama Annabi Ibrahim ma bai so ya yi isbatin cewa lalle ni na yi mafalkin ba. So da yawa ina so in ce maka na yi mafalki don ina son ka yadda, shin ce me kai na rantsi da Allah na yi mafalki. Kai ai wallahi na yi mafalki jiya. Kai ai wallahi malam irin mafalkin da na yi. Kaga don dole shi na kara masa wani wallahi wani ta'akidi, ko ba haka ba ne?
Domin ya gamsu kuma ya yadda.
Don ahsantun, don mai ji ya gamsu. Amma Annabi Ibrahim don me yasa nake so ka gamsun? Saboda ina shakkan zaka ji da magana na kuma zaka yadda ba. Amma da ban shakka kawai shi ce maka ai na yi mafalki jiya. Saboda ba na shakka zaka yadda da ni tunda na san menene ni na tun isbatin kaina wajenka kuma na yadda da kai ma irin yadda, ko dai ba haka ba ne?
Tabbas.
Annabi Ibrahim bai ce ma ɗan nan innani la'ara ba masalan, innani la'ara fil manami, ko innani ra'aitu fil manami, ko kaza ko kaza ba. Ya ce masa ahsantum, irin wannan me yake so ya zama khabarul talabi ko khabarul inkari da so na shi ce masa menene?
Ko da wani rantsuwa ko makamancin.
Inni ara, ni ina mai gani fil manami a cikin bacci na, anni asbahuk, kamar ina yanka ka.
Inni ara.
Labari kenan da Ibrahim ya ba da. A me shawaran da ya da yaron? Shi ce masa fanzur ma za tara. Wannan kuma don ya nuna mana kamar na yaro ya kai in masa shawara. Na farko kenan. Me yasa ya kai in masa shawaran? Ni irin tarbiyyar da na bashin lalle ya kai wannan matsayi in masa shawara. Shi ɗana ne, shi ɗan ba annabi ne, dan annabin Allah ne, Khalilur Rahman. Yasa na ladabtar da shi yadda ya kamata. Yasa yaron ba irin sauran yara ba ne. Yaron 13 ne, amma kwakwalwan shi ba irin ta yara ba ne, irin na manya ne. Yasa fanzur ma za tara ya kai ɗana.
Ma za ta.
Fanzur ma za tara.
Yana shawara da shi.
Sosai. Me yaron ya ce? Da yaron kuma yake so ya yi isbatin lalle babana na son ya yi alfahari da ni ne. Kada na sa shi kunya na farko. Ko ba haka ba ne? Haka kuma nuna lalle ni ma na ladabtu. Ya ce ya abati sosai mana.
Ya kwankwaɗi tarbiyya.
Ce ya abati if'al ba ma tarahu fil manam ba ma tu Umar. Ce baba ba kai annabi ne. Duk abun da kake gani ai umurni ne. Shi sa baba kai abun da aka ma umurni da ka kai. If'al ma tu Umar. Amma kuma na ga ka kira ni bunai, na san kana kaunana, na san kana so na, na san lalle kana ji da ni. Kaka damu da ni. Satajiduni insha Allahu minas sabirin. Za ka same ni ina nan iri yadda ka ladabtar da ni, iri yadda ka tarbiyyatar da ni. Shine in zama mai hankuri. Shi sa zan zama mai kenan. Zan ko tabbaka wannan. Dama Allah ya ce fa basharnahu bi ghulamin halim.
Wanda a aikace kuma ya tabbatar da haka.
Sosai satajiduni minas sabirin. Minas sabirin.
Kuma abin sha'awa kamar yadda shi ma kanshi Annabi Ibrahim ya ce ya bunayya, shi ma sai ce kuma ya abati sanda zai ba da amsa.
Ahsantum barakallahu fikum. Ya ahsantum, ahsantum, ahsantum.
Wanda za mu fahimci soyayyar juna da take tsakaninsu.
Sosai mana, sosai. Ahsantum barakallahu fikum. Ahsantum barakallahu fikum. Kenan soyayyan mutaqabil ne.
Tabbas.
Ba wai kawai dan baban ke son dan ba, ko dan ke son baban kawai ba, a'a, wa inna ma suna menene?
Suna son juna.
Ahsantum barakallahu fikum. Iltifat ne. Ahsantum. Ahsantum. Shi sa dan Annabi Ibrahim ba jariri ba ne. Wa inna ma yana da shekara nawa? 13.
Shekara 11, 13 na.
13. Sannan Allah ya ce masa kai menene? Ka yanka shi. Falamma balaga ma'ahu sa'ya.
Kala ya bunayya inni ara fil manami anni asbahuk.
A daidai lokacin da ake ganin ɗa yanzu za a fara cin gajiyarsa, zai iya ba da gudunmawa.
Ahsantum, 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 barakallahu fikum. A Hausan mu na yau, ko da yanayin da muke ciki, lokacin da an gama sayan nan 1, lokacin da an gama sayan pampers, lokacin da an gama tafiya hospital a yi test a sai magani kaza, da lokacin yaro yana da lafiya, sauran shi jikin ya yaki duk wani ciruta da zai same shi.
Ya fara samun ƙarfi a jikin shi.
Lokacin nan ne Allah ya ce masa menene?
Ya yanka shi.
Ya yanka shi, ya yanka shi
Mujarradin mu ɗa ya rasu za ga an shiga damuwa sosai.
sosai.
To shi kuma Annabi Ibrahim umarni aka yi da ya yanka ɗan.
Ahsantum, ahsantum. Amma kuma ɗa ala hayyata halin, insha Allah mu bashi fi mahalli. A taƙaice wannan shine yanayin ɗan wane ne? Dan Annabi Ibrahim alaihi wa ala nabiyina wa alaihi salam.
Ɗan Annabi Ibrahim alayhi salam. Ɗa mai biyayya.
Dama mun ce jumla mutarida, duk wani annabin da za mu kawo ya kamata mu hada shi da Karbala,
Tabbas.
mu hada shi da Karbala. Masani ko da su mun faɗi wannan ko ban faɗi ba, ala kulli hal. Wannan kadiya ya za mu rabata shi da Karbala, sai mu ce tunda kadiyan batun baba ne da ɗa, sai mu kalli Imam Hussein, sai mu kalli shi ba ɗa ba ne, ɗiya ne, amma mu kalli ɗa ɗaya shine Abdullah Radi.
Alaihi salatu wassalam. Tare da cewa shi al-Imam Hussein ‘ya'ya ne ya taho da su a gurin.
Sosai sosai,
Amma yanzu dai kun ce a kalli ɗansa ƙwara ɗaya Abdullahi Radi.
mu kalli Abdullah Radi sosai. Kashe Abdullah Radi, Abdullah Radi ɗaya daga cikin sunayensa shine Aliyu Askar, wanda shine ƙaramin ɗa na Imam Hussein, shine mafi kankanci cikin ɗiyan wane ne?
Alaihi salatu wassalam. Al-Imam al-Hussein.
Al-Imam Al-Hussein alaihi ala fattahi wassalam, wanda aka kashe cikin ranan mai ke da suna ranan Ashura a cikin Karbala. Yani cikin yanayi na Ashuran, yanayi na Karbala, wannan waƙi'a na Ashuran aka kashe shi.
Na'am. Kenan ya samu shahada shi ma a cikin wannan kwanuka dai na Ashura ɗin.
Ahsantu. Wadda yana nan kan hannun babansa, babansa ya riƙa sa, aka jefo harmala, ya jefo ya sunan shi mashi, ya abun da ya soki wuyan shi, ya kashe shi.
Mashi.
Maulana Annabi Ibrahim dan sana da shekara 13, ko ba haka ba ne?
Haka.
Dan da kanshi ya mallaki hankalin shi, dan da kanshi ya samu tarbiyya mai kyau wajen ubansa. Dan Imamul Hussein alaihi ala fattahiyya wassalam bai samu tarbiyyar ba tukuna,
Jinjiri ne.
jinjiri ne, watanni ne 'yan kaɗan da shi, yana shan nono na mamansa. Sannan shi ɗa demo yana girma, demo ƙaunar shi cikin zuciyan babansa yake ragewa, ba karawa yake yi ba. Akwai yanayin da kuma yake kai ya so makarawa, wannan kuma yanayin ba na yaron ba ne, na baban ne.
Na'am. Na'am.
To baban yana da yanayin da shi da kanshi in ya kai shi kaga ƙaunar ɗiyansa da jikoki suna karawa. Amma a taƙaice, radda aka ce da mutum ka zama baba na wannan, ƙaunar yaron ba ƙaramin abu ba ne cikin zuciyanka.
Tabbas.
Shi yasa zaka ga ko da wani lokaci kai ko a zangonninmu za ka ga mutum in yayi yaranta shacalan kai ne da na ƙarshe ma dai.
Ɗan farko.
Saboda me yasa? Saboda shi da na ƙarshe so dai kaga yana menene, shi aka fi so gida, shi aka fi ƙauna gida ko zai.
Tabbas.
Saboda me yasa? Saboda shi na ƙarshe ne, shi yaro ne, shi auta ne.
Auta.
Ahsantum. Imamul Hussein alaihi ala fatahiyya wa salam, kasancun Abdullah Radi auta ne, shine dan auta, ma'anan shi ne ya menene, shine mafi wane ne, mafi soyuwa cikin ɗiyansa, mafi soyuwa.
Mafi soyuwa.
Mulana za ka ga mutum in ka shigo ka ga diyanka suna kwance, su san jarirai, akwai wani ƙauna da ke shigan mutum in kana kallon su. Imam Hussein yana nan cikin wannan yanayi fil waƙi, amma duk da wannan shi yemi ya fito da wannan da Imamul Hussein alaihi salam domin bai iya tahammulin kishin ruwa da ke jin wannan yaro, bai iya tahammuli. Mutane da dama sun zo gunsa suna jin kishin ruwa, Imamul Hussein ya yi me? Ya yi tahammuli, ya musu bayani, ya nuna musu za mu ji kishin ruwan ne amma mu samu menene?
Mu samu aljanna.
Ahsantu. Amma wanga jinjiri me Imamul Hussein zai fari masa?
Ƙarami.
Yasa saboda rashin tahammuli Imam Hussein bai iya tahammuli, bai iya ɗaukan irin kishin ruwan da ke jin wannan yaro, bai iya karɓa. Sai Imam Hussein ya fito da wannan yaro Abdullah Rabi, ya je ta wajensu. Imam Hussein ya daga yaro ya ce musu, in ni kuke ki, ni ne ba ku so kuke neman ku kashe, ina laifin wanga yaro?
Wanda in manya sun yi laifi wanda suka cancanci a musu wani irin hukunci, to su kuma 'yan jarirai fa.
Shi yasa yau masu yaƙi suna kashe, suna buga makarantu na yara, suna buga likitoci na yara, ko likitoci ma na manya ne, yani hospital na manya ma ne. Mulana shi tun da baya da lafiya shi raunanne ne, bai da bambanci da shi da yaro jariri. Ko ya mutum ya manyantu matuƙar baya da lafiya, da shi da yaron duka menene? Ɗaya ne. Yaron bai iya kulawa da kanshi, haka kuma mai ciwo bai iya kulawa da kanshi. In tsakani da Allah masu jefa bama bamai masallatayya a menene makarantu ko likitotin, Imamul Hussein a yau tun wannan lokaci yana so ya gwada mana yau cewa in mu muke da laifi, ina laifin wayanka? In ni Imamul Hussein ke da laifi, ina laifin Abdullah Radi? Ina laifin Aliyu Askar? Wannan shine abin da Imamul Hussein yake so ya nuna mana. Shi yasa falwaka in dai har ku mutane ne, ya ku ji tausayin wannan yaron aiko. Mu ma da muke duniya yau, in mu mutane ne, falwaka ya kamata mu tausaya ma mutanen da ke Gaza. Falwaka ya kamata mu tausaya musu.
Tabbas, saboda
amma musuluncin kenan. Musuluncin kenan. Musulunci shine wa ku bi abun da Allah yake so, ku aikata abun da Allah yake so. Ɗaya daga cikin abun da Allah yake so shine wa? Shine ku zama tare. Ta'awanu bil birri wat taqwa wala ta'awanu wal udwan.
alal birri alal ithmi
Ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Kun gani? To shi yasa Imam Hussein na sai nuna mana wannan cewa Abdullah Radi ina laifin shi? Baya magana, jariri ne, jinjiri ne, yana shan, har yanzu yana shan nono, saboda man ba ta sha ruwa ba, ba nono jikinta, yaro bai sha. Yasa in mu ba za ku ba mu ruwa mu sha ba, shi wannan fa ina laifin shi? A shi kun da kun tausaya masa ku ba shi ruwa shi. Cikin wannan yanayi Harmala bin Qahil al-Hasadi ya jefa wannan mashi.
Wa billah. Maimakon ya zama kenan yanzu ya tausaya ma yaron ya ba shi ruwa sai ya zama yanzu Wa billah.
sosai, ya shahadantar da yaro. Yaro jariri shine yaro, shine shahidi ƙarami Mafi kankanta, ahsantum, a cikin waƙiya na Karbala.
mafi kankantan shekaru.
Ahsantum. Ana cewa Imam Hussein alaihi salam shi tare jininsa, shi jefa sama. Me ya faɗi, me ya faɗi, wannan ba shi fi mahalli. A taƙaice, Annabi Ibrahim alaihi wa ala nabiyina wa alihi salam ya samu wannan matsayin sannan ta hanyar ina?
Ta hanyar sadaukarwa.
Ta hanyar sadaukarwa. Idh ibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahun qala inni ja'iluka lin-nasi
imama.
Ya samu matsayin da Allah ya bashi duka saboda wa'annan sadaukarwar da yayi. Saboda sadaukarwar da yayi.
Kenan akwai ma sakayya da take biyo bayan sadaukarwa idan mutum yayi.
Sosai. Sosai.
Su ne kuma wa'annan matsayin imamancin da kuka samu da kuma matsayin da kuka ambata mana a baya na kasancewar shi daga cikin muhsanai da kuma sallama keɓantacciya da Allah maɗaukakin sarki ya masa.
Barakallahu fikum. Imamul Hussein da ya sadaukar me ya samu?
Tunda ka'ida ce na duk wanda ya sadaukar zai zama ya samu wani sakamako a wurin Allah Maɗaukakin Sarki.
Sosai ma, sosai. Insha Allah mun bashi fi mahallihi, zuwa gaba za mu zo mu ba da wayannan jawabai insha Allah.
Insha Allah.
Wani irin matsayi Imam Hussein ya samu cikin sadaukarwan shi. Wannan ba Karbala duka muka kwatanta da sadaukarwan Annabi Ibrahim ba. Ba Karbala duka muka kwatanta da sadaukarwan Annabi Ismail ba. Ba Karbala duka muka kwatanta da sadaukarwan Annabi Lutu ba. Ba Karbala duka muka kwatanta da sadaukar Annabi Yusuf ba. Wa innama wani ɓangare ne kankani daga ina? Daga qadiya na Karbala muka kwatanta da qadiya na Annabi Ibrahim alaihi ma wa alihi ala fattahi wa salam.
Alaihi salatu wassalam.
Yani shi Annabi Ibrahim da Annabi Ismail. Shi sa a taƙaice in akwai lokaci,
Da yake dai ba da lokaci mai yawa.
sadaukarwa ko da wani lokaci za mu je annabi na biyu shine Annabi Musa alaihi wa ala nabiyina wa alaihi salam. Amma tun da ba lokaci ba za mu taba shi ba insha Allah zama na gaba. Annabi Musa, Annabi Yusuf da Annabi Yaqub sun sadaukar su bin duka.
Tabbas.
Annabi Yusuf ya sadaukar irin wanda muka faɗi da su. Annabi Yaqub shi ma ya sadaukar wajen wa? Ta wani yanayi? Ta yanayin da ya yadda ya rabu da ɗansa tsawon shekaru 30 da ‘yan kai zuwa 40. Saboda me? Saboda wani hadafi. Saboda wani hadafi. Bisa la'akari kan cikin annabawan Allah, ɗaya daga cikin wadda ya samu taufiki ya kai zuwa ga hadafinsa shine annabi wa? Annabi Yusuf alaihi wa ala nabiyina wa alaihi salam. Malumman tarihi na nuna haka, cewa annabawan Allah za mu iya ce dukkaninsu wanda ya samu taufiki ya kai zuwa ga hadafinsa, kuma hadafi malmusa gashi nan an kai zuwa ga wannan gaya, wannan hadafin shine Annabi Yusuf alaihi wa ala nabiyina wa alaihi salam.
Alaihi salam.
Ashe ce nan Annabi Yaqub ya sadaukar ne saboda wane ne?
Saboda ɗansa Annabi Yusuf.
Wannan hadafin nan, ɗansa ya kai zuwa ga wannan hadafin, duniya ya kai zuwa ga wannan hadafin nan. Annabawan Allah duka sun zo ne su kafa mana wani duniyan da za a tabbatar da adalcin Allah ciki, wani duniyan da ba bawa sai na Allah, wani duniyan da ba bautawa sai Allah, wani duniyan da ba zalimtan kowa, wani duniyan da ba tucen kowa. Wanda ya iya kafa wannan duniya cikin Misra shine wa?
Shine Annabi Yusuf alaihi salam.
Yusuf alaihi wa ala nabiyina wa alaihi salam. Zaka ga Annabi Ibrahim da shi da Namrudu bai samu ya kai zuwa ga wannan hadafin ba. Tare ya kamata ya kare da Namrudu, ya karɓi sarauta, yayi menene? Shi ya ci wannan hukuncin, ya zama shi ne sarkin, ya jagoranci al'umman.
Tabbas. Haka.
Zaka ga Annabi Musa alaihi wa ala nabiyina wa alaihi salam haka hadafin kenan, amma dukkaninsu ba wanda ya ci maburin shi.
Sai dai sun yi sa'ayi domin kaiwa zuwa gare shi.
Ahsantum, sun yi sa'ayi, sun yi tadhiyan domin kaiwa, sun menene, sun yi yunkuri zuwa ga wannan kaiwa zuwa ga wannan hadafi. Tadhiyat da suka yi duka saboda menene? Saboda kaiwa zuwa ga wannan hadafin nan ne. Wanda yayi ƙoƙari ko ya kai wannan hadafi shine wa? Annabi Yusuf alaihi wa ala nabiyina wa alaihi salam. Shi sa zaka ga Annabi Yusuf ya yarda da wannan kaskanci ne zama bawa zuwa ga, saboda ya kai zuwa ga wannan hadafi, saboda ya kai zuwa ga wannan hadafi. In dai har zan iya kafa irin wannan duniya, duk wani kaskanci na yarda da shi, saboda mutane su samu zaman lafiya, mutane su samu lumana, mutane su samu, mutane su samu, mutane su samu. Saboda ya kai cikin Misra ko bayi ne kawai. Shi Annabi Yusuf ma da kanshi dai daga cikin bayun ne. Amma Annabi Yusuf ya zo ya mai da Misra kowa wane ne? Kowa bawan Allah ne. Kowa ya zai zama bawan Annabi Yusuf. Amma bi unwan su bayin wane ne? Su bayin Allah ne madaukacin sarki. Ba wani bawa. Masu arziki waɗanda da ke zalimtan mutane sun zama su ne talakawa. Talakawa waɗanda da su mutanen kirki ne sai suka zama su ne wa?
Su ne masu arziki. Kowa yana ƙarƙashin wane ne? Ƙarƙashin jagorancin Annabi Yusuf. Tarful muqabil, babansa Annabi Yakub kuma da ya zama shi ma ya sadaukar, sai ya kai zuwa ga wani makami.
Tabbas.
Wani makami Annabi Yakub, ka duba lokacin da ɗansa ke cikin rijiya, da ya leko ya kira ɗan nan, ya leko cikin rijiyan, amma bai gane ɗansa yana mai ba, yana nan ciki ba lokacin nan.
yana ciki,
Amma bayan sadaukarwan, bayan juriya cikin wannan sadaukarwan, sai ya yi mai ran da aka riko rigan Annabi Yusuf, ran da aka riko rigan Annabi Yusuf, da aka shigo cikin taratarin inda Annabi Yakubu yake,
tun ka ƙaraso zuwa ga inda yake,
ahsantum, shi ce inni la ajidu riha Yusuf.
To malam, Allah ya saka da alkhairi, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Lalle annabawa sun sadaukar, kuma insha Allah a zama mai na gaba za mu ci gaba da jin misalsalai na sadaukarwansu da kuma ainihin rabda abin da kuma alakanta shi da waƙen Karbala insha Allah. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon masu girma, kada ya manta malam yana mana bayani ne akan misalsalai na sadaukarwa kafin waƙi'an Karbala da kuma natija da kuma wannan sadaukarwa din ya zama ta samu. Kuma in malam yana ƙoƙari ya zama ya alakanta waɗannan sadaukarwa din da kuma waƙi'an Karbala, wanda za mu so ya zama dai an ci gaba da bibiyan wannan tasha ɗin ta Alwilaya TV Hausa a ci gaban wannan shiri ɗin a zaman mu na gaba. A nan muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.